بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعينا الكرام ومشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu gabatar da sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Muna amfani da wannan dama wajen gabatar mana da waɗannan ainihin wato bayanai insha Allah. Da farko, kamar yadda bayanai suka gabata, yayin da mai sallah ya zo zai gabatar da sallah, abu na farko ya tabbatar da cewa ya fuskanci alƙibla. Idan aka ce fuskanta alƙibla, ana son tun daga goshinka har zuwa kan yatsun kafafunka ga baki ɗaya su kalli alƙibla, ma'ana ka miƙar da su kamar yadda kake gani. Komai naka sai ya zama ya kalli alƙibla kenan. Ba a son ka bauɗe kafanka yadda za ka ga mafi yawancin mutane ke sallah. Haka ba a son a matse kafa irin yadda za ka ga mata musamman suke yi. Ana tsayuwa ne daidai gwargwadon girman jikinka ta yadda za ka tsayu a cikin ainihin wato wadace, ba tare da ka takura ba kuma ba tare da ka mammakale kanka ba. Bayan nan sai mutum ya ainihin wato abin da ya rage da zai fuskanci alƙibla shine tafukan hannu. To wannan shi kuma zai biyo bayan takbiratul ihram ne. Yayin da ka tashi za ka yi kabbaran harama, ka tabbatar da ka fuskantar da cikin tafin hannayenka su ma su kalli alƙibla kamar yadda kake gani. Ana son kuma ka ɗaga hannun ya zo daura da kunnuwanka kamar haka, ko kuma ka sauko shi ƙasa daura da kafaɗinka. Kowanne kana iya yi. Mun yi waɗannan bayanai a cikin silsilar mu na min riyadu dhikri wa dhakiri. To idan ka yi wato yi ɗayan wannan guda biyu, ko dai daura da kunninka ko daura da kafaɗu, ka tabbatar da yatsun hannayen suna a haɗe gaba ɗaya. Kada ka ware su haka kamar kana ba mutum zagi haka, ka haɗe su duka su kalli sama, cikin tafin kuma ya kalli alƙibla, sai ka yi Allahu akbar. To kashi kabbaran wannan shine takbiratul ihram, kuma wannan shine sifatu arraful yadaini litakbir. Wannan shine sifar daga hannayen guda biyu domin kabbaran harama. Yayin da kai wannan kabbara Allahu akbar, to sai ka ɗauko hannunka na dama, cikin tafin hannunka na dama akan doron bayan hannunka na hagu, sai ka aza akan ƙirji. Wannan shine sallar annabawa. Ba a ɗorawa akan ciki ko akan mara ko ƙasan cibi yadda wasu malamai musamman yan ahnaf suka yi bayani. Wannan kuskure ne. Akan ƙirji shine abin da ya tabbata kamar yadda muka ji bayanan. Yayin da ka ɗaura na dama akan ƙirji, akan na hagu akan ƙirji, to sai ka fara karatu. Amma wajen ɗora hannun ma akwai wani sifa wanda ake cewa alqabdu, shine wuyan hannun nan naka na hagu sai ka riƙe shi da na dama ka aza sa akan ƙirji. Da haka ko dai kai alwadu'u wanda shine wannan, ko kai alqabdu wanda shine wannan, kowanne daga cikin wannan kana iya yi, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wasu da suke cewa wai mutum zai yi haka ya miƙar da yatsan haka, wannan duk bai tabbata ba. To balantana kuma waɗanda ma ba su da nasi wanda za ga wani kawai ya tsaya ne haka. A'a, ana son mutum ya tsaya kyar, ya ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji, ko kuma ya riƙe wuyan hannun hagu da na dama ya ɗora akan ƙirji. To daga bisani shine sai mutum ya du'a istifta, ɗaya daga cikin waɗanda muka karantar a baya. Mafi gajartar su shine kace subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Ko kuma bayan kayi Allahu akbar kana iya cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ɗaya dai daga ciki akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya har zuwa ƙarshe. To yayin da ka gama du'a'ul istiftah sai kai isti'aza da basmala irin wanda shi ma bayani ya gabata. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai kai Bismillahir rahmanir rahim. To idanunka a daidai lokacin da ka tsaya zaka fara sallah, ana son ya kalli inda zaka aza goshinka ne wajen sujuda. Ba a son mai sallah yana waige-waige haka, kana kallon sama da ƙasa ko kana kallon hagu da dama. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sallah yayin da yake daga kanshi yana kallon sama, to ya kiyayi kada a dawo mai da idanun sun makance. Da haka ba a son mutum yana kallon sama ko yana waige-waige. Za ka kalli inda za ka yi sujuda ne, ma'ana fuskanka ya zama ya fuskanci alkibla kamar yadda ka faru sallanka. Sai kai karatun Fatiha bayan isti'aza da basmala. To karatun Alkur'ani kamar yadda muka je, manzo.
Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne dalla dalla, aya aya, kamar yadda matar shi Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta yi bayani, Ummul mu'minina. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu, yana yi a hankali, karatun shi mutarassilan, sannan kuma yana yi da ƙira'a murya mai zaƙi ko mai daɗi. Annabi ya ce a rera karatun Alƙur'ani, domin wanda baya rera karatun Alƙur'ani ba shi tare da mu. Sai kai karatu alal misali, bayan ka yi isti'aza din da basmala da du'a istiftah, to sai ka fara karatu a bayyane a wuraren da ake karatu a bayyane. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Haka yana yin karatu aya aya, yana ajiye numfashi. Ba a son mutum ya karatu a gurguje yana haɗe ayoyi da ayoyi. Wannan ya saba wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ba a cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. A wannan ba daidai ba ne. Bayan ka gama karatun Fatiha, idan liman yana yin sallah tare da mamu, yayin da ya gai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to mamu sai su daga murya su ce amin. Sahabban manzon Allah suna jan wannan madda na a da na min duka gaba ɗaya, kuma suna daga murya su har suka ce masallacin sai ka ji yana girgiza kamar yana vibrating haka. To an gama karatun Fatiha, abin da yake shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karanta sura ga kowace raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li kulli raka'atin sura aw li kulli suratin raka'a. Manzo Allah ya ce utu kulla suratin haqqaha aw hazzaha min ar-ruku'i was-sujud. Kowace sura a bashi cikakken haƙƙinsa na karatun na sujuda da ruku'a na karanta sura cikakkiya. Da haka abin da mafi yawan limamai a yau suka wayi gari suke yi, kamar yadda Imam Ibn Qayyim ya bayani a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, ya saba wa shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama karatun Fatiha kawai sai ka ji limami ya ɗauko ƙarshen wani aya, amana ar-rasulu bima, sallah yayi amma ya khilaful aula, ya saba wa abin da yake shirya manzo Allah. Ko kuma kaga ya ɗauko tsakiyar wani sura, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mafi muni da an yi wasu limamai suke yi shine sai kaga wani ya ɗauko wani aya ƙwaya ɗaya, madadin ya karanta suran cikakke, bayan ya gama Fatiha sai ka ji minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Wannan kuskure ne jama'a, kuma abin da limamai suka mai da shi ya zama wani irin salo kenan yanzu, ko nuna cewa sun iya Qur'ani ko sun gwanance, amma ya saba wa shari'ar manzon Allah. Da haka gwargwadon yadda kake son ka tsawaita sallarka, gwargwadon suran da zaka ga ya dace da wannan sallar sai ka karanta. Shi yasa annabi aka ce yana yin sallar jam'i ne da ainihin suwarul mufassal daga Qaf zuwa Nas. Idan a sallar subahi ne sai ya ɗauko tiwalul mufassal. Idan a yi wato kamar sallar isha da la'asar sai ya ɗauko tawassut, waɗanda suke tsaka-tsaki. Amma subahi da azhar annabi yana karanta tiwalul mufassal ko kuma abin da ba zai kuntata wa waɗanda suke bin shi sallah ba. A sura a sallan magriba kuwa yana karanta kisarul mufassal. To haka wannan shine shirye manzon Allah. To yanzu an gama karatun Fatiha da sura a bisa shakali da tsari da muka yi bayani, to sai a tafi zuwa ruku'u wanda za a yi kabbara domin tafiya wannan ruku'u. To in aka zo kabbara, an sunnanta ko an shar'anta a sake ɗaga hannaye irin yadda muka yi bayani wajen ɗagawa yayin da ka fara sallah. Da haka yayin da ka zo za ka yi kabbaran sai ka yi Allahu akbar sannan ka tafi. Saɓani yadda masu sallah shi ma'ana in za a tafi ruku sai ga kawai Allahu akbar Allah. To wannan baka ɗaga hannu ba, kaga kai kayi aiki amma kuma aikin banza, dan bai dace da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ana son ka ɗaga hannu a bisa wannan sifa da kai na kabbaran harama, kana mai makale yatsunka gaba ɗaya, kuma yatsun su kalli sama, cikin tafin ya fuskanci alƙibla, sai kai Allahu akbar. To daga bisani sai ka shiga cikin ruku'u. Ina fatan ana fahimta. To a wajen ruku'u ana son mutum ya daidaita gadon bayan shi kamar yadda kuke gani haka. Ba a son mutum ya cika yin ƙasa sai bayan ya ƙasa, ba kuma a son mutum ya girgire haka. A'a, za ka daidaita haka annabi yake daidaitawa, kuma ya ainihin shimfiɗa gadon bayan. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam law subba ala zahrihi ma Yatsu, to a nan za ka baza su ne akan gwiwa, ba a makale yatsu. Ku dubi saɓanin wajen kabbara da kuma wajen ruku'u. A nan za ka baza yatsun ne akan gwiwa, sannan za ka ainihin wato dogara ne da ainihin gwiwawun. Nan hannunka dantse ko cinyan hannunka ana son ka ba da tazara tsakanin shi da ainihin wato gefen jikinka. Ba a makale hannaye haka, a'a. Za ka ba da ainihin wato enough space tsakankani. To ka yi ruku'u kenan, sifar ruku'u kamar yadda muka bayyana. To bayan ka tabbata a cikin ruku'u, ba tare da kuma kana rawa irin yadda za ka ga wasu masu sallah ke ba, a ka natsu, sai kai tasbihi da ake yi, subhana rabbiyal azim sau uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ɗaya daga cikin zikirorin da shi ma mun karantar a baya. To daga nan sai mutum ya ainihin wato ɗago. To yayin da ka yunkura za ka fara ɗagowa, ku duba da kyau jama'a. Kana yunkura za ka fara miƙewa, sai ka fara da kalmar sami Allahu liman hamida. Kun lura? Yayin da na fara ɗagowa, na ɗago da faɗin kalmar sami Allahu liman hamida, na ƙare bayan na gama miƙewa. To haka ake yi tare da ɗaga hannu. Har ila yau muna maimaitawa wannan ɗaga hannun a bisa sifan yadda ka yi na kabbaran harama. To sai ka gama tsayuwa cak, sannan sai ka mai da hannun dama akan nagu akan ƙirji, sai ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd, ko shi ma ɗaya daga cikin waɗanda muka karanta. Ina fata ana fahimta. To bayan ka ƙare wannan tsaf, to sai kai zikirorin da ake yi a tsayuwa bayan faɗin rabbana wa lakal hamd, kama hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi, ko wani wanda ya sawwaka. Ahyanan annabi yakan yin ƙari. In kuma bayan sami Allahu liman hamda rabbana lakal hamd din ka tafi ruku'u, sallah yayi insha Allah. Daga bisani sai kuma kai kabbara ka tafi sujuda. To nan ma ana ɗaga hannu Allahu akbar a bisa wannan sifan, ko dai daura da kunni ko daura da kafaɗu, sai ka tafi ainihin wato sujuda. To ku lura wajen tafiya sujuda, hannaye ne ake son su fara kaiwa ƙasa. Allahu akbar, sai ka fara aza hannayen naka, daga bisani sai guyawi su biyo baya. Saɓanin abin da Ibn al-Qayyim ya tabbatar kuma ya tsawaita bayani a kai a cikin littafinsa na Zadul Ma'ad cewa gwiwa ne zai fara tahowa ƙasa kafin hannu. Wannan ba shi ne abin da hadisi ya bayyana ba, da haka kuskure ne haka. Hannu zai fara zuwa ƙasa sannan gwiyawu. Ina fata an gane. Wannan shine abin da annabi ya umarni cewa a sabawa ainihin wato taguwa ko raƙumi ko dabba. Raƙumi yana fara zuwa ne da gwiwawunsa, sannan ainihin wato ƙafafun baya su biyo baya. Da haka kai ɗan adam tafin hannayenka za su fara zuwa ƙasa sai gwiwawunka. To yayin da ka aje tafin hannayen, ana son tafin hannayen su kalli alƙibla kamar yadda ka gansu. To a nan ma ana haɗe tsakanin yatsun ne. Da haka shi ma ba wai gayu za a yi a nan ba, kaga wani ya yi haka ko bai son ya bata hannu, ko wani kaga ya shimfiɗa hannun haka, ko wani ma kawai za ka ga yana kwakwas-kwas ne haka. A'a, ana buɗa, ana aje hannun haka su kalli alƙibla, sannan gwiwawunka bayan sun ainihin wato zauna haka, sai ka aza goshinka. Goshi da hanci shine gaba na ƙarshe da zai zo ƙasa. To yayin da kai haka, ka yi sujuda kenan. To ana son kai wannan sujuda akan gaɓoɓi guda bakwai. Gaɓoɓin su ne, ka lura da kan yatsun nan naka na ƙafa, to ta kansu za ka fara, shine yayin da kake tafiya sujuda. Yatsun ana son su zama a haka suna ci gaba da kallon alƙibla. Ina fata an gane. Sannan hannayenka guda biyu da za su biyo baya, kaga yanzu kana kan gaɓoɓi huɗu, tafin hannun dama, tafin hannun hagu biyu, cikin yatsun kafa na dama da na hagu huɗu kenan, sai gwiwan dama da na hagu, kaga shida. Gaba na bakwai shine goshi haɗe da hanci, sai ka aza su akan ƙasa. To wannan shine abin da annabi ya yi bayani cewa an umarce shi ya rinka yin sujuda ala sab'ati a'zu. An gane wannan da ko? To idan kai wannan sujuda, kafafunka daga baya ga yadda ake son su kasance. Ma'ana idan ka haɗe su, to ka ga yadda sujudan ka zai zama. Tare da ana son bayan ko diddigenka ka haɗe su a cikin sujudan. An lura? Da haka ba a ware kafan an yi sujuda ko kuma a ɗage su sama haka ana wasa da kafan ko ana jefawa, ana kwantar da su ne a ƙasa kamar yadda kuka gani haka. Sannan ka haɗe tsakanin yatsun, ba a ƙafafun guda biyu, ba a buɗe ƙafafu. Da haka wannan shine sifar sujuda. Abu na gaba, ana son ya zama akwai tazara Tsakanin cinyan hannunka da gefen jikinka har ila yau. Da Annabi ya ce kada mutum ya takure kamar yadda kyanwa ko mage yake takurewa in ya zauna. Da haka zaka ba da tazara. Abu na gaba da ake son ka lura da shi, wannan cinyanka na kafa to ana son ya kasance a tsaye kamar alu, kamar alifu, kamar one kenan ko wahid. Kada ya kwanta gaba sai ya zama ka cika budawa. An gani ko? Kada kuma ya kwanta baya sai ya zama baka ba da tazarar da ake so ba, ka haɗe cikinka kenan da cikinka. Wannan duk kuskure ne. Za ka tsaye da cinyoyin naka a tsaye haka, sannan kai sujuda. Wannan shine sifar sujuda. Hannayen nan naka su zama daura da kunnuwanka, sannan kana mai ba da tazara tsakanin cinyar hannunka da hammatanka, kakka makale su. Domin Annabi ya ce wurare guda biyu mutane na yin sata a cikin sallah, yayin da suka makalkale jikinsu a wajen sujuda ko a wajen ruku. To wannan shine abin da yake sifar ainihin wato sujuda. Daga nan shi ma sai a yi azzikirorin da ake yi. Abu ɗaya da ya rage shine nau'ukan zama da ake yi a sallah. A sallah ana yin zama ɗayan guda uku ne. Na farko shine wanda ake yi tsakanin sujuda na farko da sujuda na biyu. Idan ka ɗago daga sujuda na farko, Allahu akbar, to kana iya yin wannan zama wanda ake kiran shi iqa'a, ya halasta. In ba wannan ba, a tsakanin sujudar farko da na biyu za ka iya yin wannan zama wanda ake kira iftirash. To a tsakanin sujudar farko da ta biyu, ɗayan wannan zaman kawai ne ya halasta, ba a yin wani zaman da ba wannan ba. Da haka zaman da za ka ga wasu sun gicciye kafafunsu haka kuskure, ko kuma zaman shedan na ika'u da Annabi ya hana, irin wanda yara ke yi a sallah ko ba a sallah ba, Annabi ya hana wannan zaman, zaman shedan ne. Da haka hatta yara ƙanana da suke ya kamata a rinka hana su. Wannan shine nau'in zama na farko da na biyu. A tsakanin sujuda na ɗaya da na biyu ana iya yin wannan ko a yi wannan. Ina fata an gane. Wuri na biyu shine wajen tahiyan farko ga sallolin da suke da sama da raka'a biyu. In za a yi zaman tahiyan farko irin wannan ake yi, ka zauna akan kafan hagu, ka kafe na dama, sai ka ainihin wato fara tahiya. Idan tahiyan ƙarshe ne kuwa, shine tahiya na biyu kenan, sai ka goce wannan kafan hagu ya shiga ta ƙarƙashin kafan dama, sai ka zauna da duwawunka na hagu a ƙasa kai tsaye. To wannan shine sifar zama na uku da ya halatta yi a sallah. Duk wani zaman da ba wannan ba, to ba shi daga cikin zaman da ake yi a sallah. Allahumma sai wanda yake da lalura, ko yana da kiba, ko kafan shi na da ciwo, to shi sai zaman da ya sauka tunda ya shi lalura ne. Amma an ba lalura, wannan shine tsarin zaman da ake yi a sallah. Abin da ƙarshe da ya rage mana kafin sallama shine tahiya. Idan za ka yi tahiyar, kada ka manta hannayenka guda biyu suna kan gwiwawunka ne haka. Wannan shine tsarin da ake aje hannu a wuraren zama a sallah. Na dama akan gwiwan dama, na hagu akan gwiwan hagu, kuma sai ka cafko gwiwan haka kamar ka rungume shi. Da haka ba akan cinya ake aje hannaye ba, kuskure ne wannan. Gwiwawun ake riƙewa haka. To in za ka fara tahiya, a yadda hannayen nan naka suke, to sai ka dunkula yatsun dama gaba ɗaya. Haka sahabbai suka sifanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkula yatsun hannun dama gaba ɗaya, sai ya nuni da yatsa na nuni wannan, sannan sai ya haɗe tsakanin babban yatsa da na tsakiya, sai ya halka da shi, cycle kenan. To sai ya riƙa yin tahiya. A haka ake aje hannun idan za a yi tahiya. Ina fata an lura. Wasu za ka ga suna ajiyewa a haka, kaga ba a bisa yadda hannun yake a zaune ya kulla hannun ba. Amma wannan muna ganin al'amari ne mai sauƙi, sai dai abin da ya fi dacewa kamar yadda malamai suka yi bayani, kamar irin su malam Mashhur a cikin karatun shi na Sahih Muslim da aka yi mai fatawa akan wannan, haka ya nuna a aikace. Da haka wannan shine sifar kulla hannu da azashi yayin da za a yi tahiya. In baka yi wannan halka din ba, to kana iya matse yatsun gaba ɗaya, sai ka ɗora wannan akan shi haka sai ka yi. So shi ma wannan ɗayan biyun ya tabbata. Ka karanta Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab. To daga bisani sai mutum ya rinka kaɗa wannan na nuni din, za ka rinka kaɗawa tun daga farkon tahiyyanka har ka ƙare, in kuma a sallar ƙarshe ne har ka sallame. Wannan shine abin da ya tabbata. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wajen tahiya. Za a ga wasu kawai haka suke yi, kuskure ne wannan, sai ka dunkula hannayen. Da haka ba a baza hannayen kawai haka. Wani ma za ka ga kawai bai ma san ma ya yake yi ba.
Da haka mutane su lura, haka ake son mutane su kiyaye wajen abubuwa. Duk waɗannan muna nuna wuraren da ake buƙatar a fahimci yaya sifar ne. Abin da yake da alaƙa da karatuttukan da ake yi shi kan mun gabatar. Da haka wannan da kake kallo ba zai wadatar da kai ba sai ka haɗa da bayanan da muka yi sautiya, wato audio messages ko clips wanda muka yi na min Riyadil Dhikri wa Zakirin. Kuma insha Allah idan aka yi wato a saki wannan clip din, za a ishara daga ainihin rakamin wancan na audio clip da mutum zai je ya ɗauka tun daga farkon sallah har zuwa sallamewa irin wannan. To da zarar ka zo wajen sallama, in a raka'an sallah mai raka'a biyu ne wannan zama, in kuma mai raka'a uku ne ko huɗu, ka gicciye kafa. To wannan da ka kafe a ƙarshen tahiya kana iya shimfiɗa shi wani lokacin, ya halasta. Annabi wani lokacin yana shimfiɗawa. To idan kai ɗayan biyun nan, to kana zuwa ƙarshen sallah kana cikin tahiyanka, wa ala ibadillahi salihin wa allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, kai duka addu'o'in da muka yi wato yi bayani, to sai ka kalli ɓangaren hannunka da dama. Babu buƙatar sai ka yi wannan ɗaga hannu da ake yi ana haka. Ina fata an gane. A ka ci gaba da kaɗawa kawai sai ka kalli dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka kalli hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine abin da yake sunna. Sannan irin abin da za a ga ake haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, wannan ma bai da asali. Da haka kawai za ka kalli dama ne. Sahabbai suka ce idan annabi ya waiga har sukan hango kuncin shi na dama daga baya, haka in ya waiga hagu. Wannan shine ɗayan sallamomi guda uku wanda kana iya yi, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku kiyaye, a can zaka ce wa barakatuh sai ka tsaya iya assalamu alaikum wa rahmatullah. To ɗayan ukun kenan wanda kana yin su duka dama da hagu. To akwai sifa na huɗu kuma na sallama, shi ba a kallon hagu da dama, sai dai ka ɗan karkata kanka dama haka kaɗan, sai ka ce assalamu alaikum. Bambancin wannan da wa'ancan guda uku kenan. Ina fata an gane. To daga bisani ka kare sallah kenan, sai kuma abubuwan da za su biyo baya na bayanin da ake yi na zikirori da addu'o'i na bayan sallah. Muna roƙon Allah